Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci, sannunmu kuma da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin na Aljani Halitta Allah. Shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci, maganin gargajiya, yake ba mu addu'o'i dangane da tsari, dangane da neman tsari daga sharrin shaiɗanu da kuma addu'o'i na ci gaba a rayuwarmu ta yau da kullum. Wanda a kowane mako ni Abubakar Ashir Ismail nake shiryawa in kuma gabatar a daidai wannan lokaci. To tuni Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci, yana tare da mu a cikin wannan ɗaki namu na watsa shirye-shiryenmu cikin wannan shiri na Aljani Halitta Allah. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
To masha Allah, masha Allah.
To dakta, yau a cikin shirin namu na Aljani Halitta Allah da yawa mun samu ɗumbin tambayoyi.
Na'am.
To amma da na duba sai na ga daga ciki akwai waɗanda suke tambayar cewa suna son su san wane ne aljani, yaya aka yi suka bambanta da ita kanta shi kansa a yanayi na ɗan adam. Aljani daban, an ce ɗan adam daban.
Haka ne.
To wane ne aljani? Me dangantakarsu? Yaya suka yi suke ma'amala tare? Dakta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wane ne aljani ko? To ya aljani halittar Allah ce.
To sunan shirin namu kenan.
To sunan shirin kenan. Aljani halitta ce ta Allah.
Na'am.
Ɗan adam halitta ce ta Allah. Athaqalaini, abubuwa masu nauyi guda biyu su ne al'insu wal jin, mutum da aljani. Su kaɗai kuma za a yi wa hisabi a duk duniya.
To sauran dabbobi fa?
A ba abin ba hisabi.
To.
Ba wanda ba za a ce za a sa dabba wuta ba ko aljanna. Saboda haka idan ka bari maciji ya sare ka, ya sari banza.
To na ji wasu masu tafsirin suna cewa a ranar alƙiyama idan wata dabba ta soki
Wannan adalci ne na Allah.
To.
A nuna dai za a yi adalci da hisabi. A ce rago ya rago, wannan ya tunkushi wannan, a ce ku zama ƙasa ko? A ai wannan shikenan sun zama ƙasa, ai ba wai hisabi aka yi ba. A an buga misali ne akan cewa fa ranar lahira rana ce ta adalci. Ranar da za mu shimfiɗa wato mizani na adalci a ranar alƙiyama. Wata rai ba za ta taɓa cutar
wata rai ba.
Na'am, haka ne. To saboda haka aljani da ɗan adam halitta ne. Bambancin mu shi aljani ruhi ne ba gangar jiki. Mu kuma ruhi ne da gangar jiki. Aljani da wuta aka yi shi da leɓatun wuta, mu da taɓo aka yi mu. Aljani akwai masu ganin ma mala'ika ne. Gaba ɗayansu su mala'ika ne. Dan aljani ai tun da tutun suna cikin halittu na farko, tun da shaiɗan ai tun kafin halicci annabi Adam yake. Shi shugaban shaiɗanin, shugaban aljanin. Tun kafin annabi Adam, ba ma shi ne dalilin da yasa aka ce a sako duniya ba. An cewa a baban ma annabi Adam sujada, ya ce ba zai ba. Khalaqtahu min narin wa khalaqtahu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni daga yumbu, ka halicce shi daga me? Daga wuta. To saraka aljani halitta ce kuma tana iya shiga jikin ɗan adam, tana iya cutar da shi. Aljani a cikinsu akwai musulmai, akwai kafirai, akwai 'yan izala, akwai wanda ba 'yan izala ba, akwai 'yan siyasa, akwai sarakuna.
A aljanu.
Sosai kuwa, ai kunna ɗara'iqa qidadan Allah ya ce.
Na'am.
Duk yadda ɗan adam yake, aljanu ma haka suke. A cikin aljani akwai mai tausayi, akwai wanda rago ne, akwai mai taurin kai, akwai su arwahu wanda suke bijirar wa yara, akwai su ifritu, akwai su marid. Ga su nan duka suna da bambance-bambance da yawa. Me ake so a tambaya ko a sani game da shi aljanin?
Saboda haka aljani, wannan shine kaɗan daga cikin bambancinsa. Mai tambaya, Allah ya sa wannan
To shi kuma ɗan adam fa, an yi maganar aljani, shi ɗan adam ya yake?
To ɗan adam wata irin wata halitta ce ta Allah wadda Allah bai yi kamar ta ba. Ga ta dai ƴar ƙarama, amma sai tarin baiwa. Duk halittar da ka sani a duniya, ɗan adam zai iya tasirifi da wannan halitta, zai iya kama ta.
Allah. Shi ma aljanin ɗan adam zai.
Ai ɗan adam ya fi aljani, aljani da yake kama aljani. Ɗan adam ya kama shi ya sa shi a kwalba da izinin Allah. Ɗan adam ya zo ya ce kai aljani fita, kuma ya fita da izinin Allah. Duka ɗan adam kenan. Ɗan adam da zai kama maciji ya sa shi a wuya, ɗan adam kenan. Ɗan adam yanzu yadda nake jin labari, har yanzu akwai wanda yana can duniyar wata. Ya ɗauki shekaru ya bincike yake. Ɗan adam kenan. To saboda haka an halicci ɗan adam. Hikimar da ta sa Allah ya halicci ɗan adam kawai dan ya jarraba shi ya masa bauta. Kuma wallahi duk masu jina da sauraro, ku sani ana mutuwa. Malam Abubakar, in kana da kuɗi, ka ci kuɗinka.
Na'am. To.
Wallahi mutuwa za ya basu. Da ka ji dama dama ka ci daɗi.
Sai dai ka nemi halak.
A nemi halal, Allah ya maka albarka.
Na'am.
A nemi halal kuma a ci daɗi.
To ba Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin na maganin musulunci.
Na'am.
Ka yi mana bayanin waye aljani, waye ɗan adam.
Na'am.
To menene yasa shi ɗan adam baya iya ganin aljani, amma shi aljani yana iya ganin ɗan adam?
Allah ne ya faɗa Alƙur'ani ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi aljani da shi da ‘yan uwansa suna ganin ku ta yadda ku ba kwa iya ganinsa. Na yi hira da aljani a jikin mara lafiya.
Na'am.
Nake cewa da shi, kai me yasa za ka shiga jikin bawan Allah nan? Sai ya ce taka min ‘ya'ya ya yi. Na ce ai shi baya gani. Sai ya ce ba wani baya gani. Tun da ya taka min sai na izam sai na sa'an taqimu minhu, sai na ɗauki fansa. Sai na ce to ku ba kwa ganin mu, ba ma ganin ku, ku kuna ganin mu? Sai ce i masu tausayi a cikin aljanin, in ji aljani fa. Idan ɗan adam ya taho sai su riƙa cewa ku gafara ga makaho nan, ku gafara ga makaho nan, ga makafi nan, ku ba su waje, ku tattare kayan ku, makafi sun taho, mu ne makafi, su ne masu ido. Haka Allah ya shirya, ba mai ganin aljani a sifarsa, amma ana ganin aljani idan ya shiga wani abun daban. Zai iya sifar tsoho, zai iya sifar tsohuwa, zai iya sifar ƙaramin yaro, zai iya sifa ta jaki, zai zo a abin tsoro, zai yi maciji. Duka manzo ma ya ba da labarin a makamantan irin haka yadda aljanu suke sifantuwa da abubuwa. To kaga kenan a wannan ana iya gani. Mara lafiya ma zai iya ganin aljani. Ya ce wayyo Allah, ga ta nan da wuka za ta yanka ni, jama'a wayyo. Ita tana ganin wannan, ana tana ina ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan. Ce mu ba mu ga komai ba. To kaga ta gan aljanin ko shi ya ga aljanin, amma fa ba wannan ce sifar aljanin ba. Ba a ganin aljani a sifarsa ta gaskiya. Kamar yadda mala'ika shi ma yakan yi tasirifi ya zama tsuntsu, ya zama ɗan adam, har ɗan adam mala'ika yana zama. Ya zo ya kuyi mu'amala da shi kuma mala'ika ne. Aljani zai iya shigar almalan Ashiru, Malam Abubakar Ashiru zai iya shigar ka ya zo. Aljani akwai wadda ta ce, ko dai ba mace bace, namiji ne ya ce, malam matata ce na batta a gida, na kulle gidan, tana ciki saboda ba ta da lafiya, da ita da wata. Na tafi na yi tafiya kamar kilomita 5, na ganta ta zo a cikin mota da wani saurayi a motar, sun zo ta gabana sun wuce da irin kayanta, tana min haka, tana huro mai iskar lubayya.
To.
Ya ce matata na gani. Ya ce ya rugo ta gudu hankalinsa yana dawowa gida sai ya ƙara ganinta. Sai na ce to a ai wannan zai iya yiwa shaidanu da suka buɗe ma ido. Dan ka raba, dan su raba ka da wannan. To duk ana irin haka, ana ganin aljani. Ba wata makaranta ko ma'aikata da za a zo a taro face aljani ya zo wajen an yi mu'amala da shi. Su NCE ne, su diploma ce, su mecece, duka da aljani. Shi yasa kakka kuskura ka wulaƙanta ɗan adam, baka san waye ba. In ma ba aljani ba ne, baka san me zai zama nan gaba ba. Saboda haka ana ganin aljani, eh, ana ganin shi. Ko kana so ka gani ne kai ma?
Na'am.
Eh, in baka bara ka gani.
To
An ce wannan, an ce wai In ji zancen mata. In ka shafa kwantsar kare za ka ga aljani. Ni amma ban gwada ba. In kuma za ka gwada, ka je ka gwada. Wai ka wai a ɗauko.
Allah da ake cewa gashi a'uzu billahi minash shaitanir rajim.
Yawwa!
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci. Kusan tunda muna magana ne, mun yi magana game da waye aljani, waye ɗan adam, kuma me isa shi ɗan adam baya iya ganin aljani kuma aljani yana iya ganinsa. Wane abubuwa ne ɗan adam yake yi har aljani ya ji ma yana raɓo shi?
Na farko, saɓon Allah. Allah yana cewa shin bana ba ku labari ga wanda shaiɗan yake sauka kansa ba? Yana sauka akan mutumin da yake maƙaryaci mai yawan zunubi. Duk mai aikata zunubi da laifuka, shaiɗan ya fi saurin shiga jikinsa. Shaiɗanu ko aljanu suna shiga jikin mutum a dalili na ƙaddara. Ba laifi kake aikatawa ba. Ba wani abu, kawai ƙaddara, ƙudura ta Allah in ta motsa sai ya sa ma aljanu. Nawa ne wani limamin juma'a ne aljani gare shi. Wani malami ne na addini, wani alaramma ne. Wata ta haddace Alƙur'ani amma da aljani. To saboda haka akwai ƙaddara, akwai laifi, akwai kuma ka taɓa su. Ko kun ƙara maimaita karatunmu, dalilin da ka sa suke raɓarsa abu ne guda biyar. Aljani yana shiga jikin ɗan adam dalilai biyar. Na ɗaya, gado. Idan gidanku suna da aljanu ko kuma shekara 50 ko 200 kakan kakanka ya yi aljani, suna da sarki kan gida. Ka san akwai kan gida a ƙasar Hausa. Kowane gida suna da wani aljani na gado wanda za su ce ba za mu mun daina yanka kaza. Kaza ta zama kan gidanmu. Aljanin gidanmu ne wannan. Ba mai cin kaza a halin gidan. To suna da aljanu kenan. To irin waɗannan aljanun na gado za su riƙa raɓar kowa, su raɓi uwa, su raɓi ƙane, duk wanda yake da ahali da wannan za su kama shi. Idan an yi haihuwa su zo murna da sauransu. To in ya zama masu tasrifi da aljanun masu yi musu yanke-yanke sun kau, yara sun zo irin mu 'yan boko, ba ruwansu da wani aljani, musulunci ya zo ya kokori abubuwa, to aljanin za su ci gaba da tattaɓa su. To kaga aljanin gado kenan. Za ka ga sun zo sun bayyana jikin mara lafiya, za su riƙa cewa ai mu mun zo taimako, mu ceto muka zo yi, aljani wane ne ya zo zai shiga, mu kuma muka zo za mu hana. Wani lokacin su yi ƙarya, wani lokacin su faɗi gaskiya. Kaga aljanin gado ko? Akwai aljanin ture, aljanin sihiri na tsafi. Abubakar Ashir Ismail ya kafa kamfanin shinkafa. Wani kuma yana can yaushe Abubakar mun taso da shi zai je kafa kamfanin shinkafa muna zaune. Kai alagafar boka ko kai wane ne ban kawo Abubakar Ashir aljani. Abubakar kana zuwa ofis sai ka fara gyangyaɗi. An banka ma aljanin asiri. Ko kuma motocinka suna tafiya su fara hatsari. Ko gobara ta tashi kaza. Ko kaga faɗuwa kawai ake yi ba dalili. Ko ka zauna kawai ka ji kai ka rasa ma wato abin da yake maka daɗi. Ka rasa ma me yake ma daɗi, ya za ka yi? To aljanin sihiri ne aka banka ma. Ko ka kama kayanka kai ta sayarwa kana raba wa jama'a kuɗin. Ko wanda ya ce min malam ni fa ina cikin tashin hankali. Duk abin da nake da shi dan na sayar na raba wa jama'a. Ni ma fa ina da irin wannan matsalar.
Kai ɗin?
A ina da ita. Wallahi tallahi yanzu kaga hular kan nan na yanzu muna fita zan iya ba wani.
To nan ba ɗabi'a ba ce ta kyauta?
Ai ta fi ƙarfin ɗabi'a kuma ta zama matsala a wajena. Ni ban ga abin da ba zan iya ba wani ba. Ko menene in dai ni ne na samai zan iya, ni ma so nake in zama na kasa. To ina ga wani ne ya jefe ni ma. Haka wallahi idan mutum ne ma ya mun wannan jifan da Allah ka yi haƙuri ka sakan in nan tara abin duniya. Wallahi da gaske malam.
Na.
To saboda haka akwai wanda ake masa jifa irin wannan. Ba zai tara komai ba, kawai komai nashi na mutane ne. Kawai so yake ma in dai bai bayar ba ba zai ji daɗi ba.
To.
To akwai jifa na wannan.
Na ture kenan.
Eh, aljanin ture. Akwai kuma aljani na ɗaukar fansa. Shi aljanin ɗaukar fansa yana shiga jikin ɗan adam, sannan shi laifi za ka yi masa. Za ka taka shi ne, kunna kiɗa da daddare. Kawai ka kai ta da a bashi tsoro. A'a, shiga ban ɗaki ba ya addu'a ba ka taka shi, a'a watsar da ruwa, a'a jefar da riga cikin ɗaki ba addu'a. In tsautsayi ya faɗa sai ka jefa a kansa. Sai ce wallahi ba zan haƙura ba.
Wallahi ba zan haƙura ba. Sai ya zo ya shige jikinka, ya ta wahalar da kai, ya ta sa maka cututtuka. A je a ce malaria, ba malaria, yau gobe a ga typhoid, jibi ba typhoid, jibi ciwon hanta, gata ciwon kai, ka difficulties of sleeping, ka ji ba za ka iya bacci ba, ka zauna fatigue, jikinka duk ya gaji, wani duka irin waɗannan abubuwa. Kai, to duk su ne.
To.
Sai akwai aljani na gaba, aljanin soyayya, la ilaha illallah, shaiɗanin kenan. Kuma mata, ku ne kuke jawowa aljanin soyayya yana shiga jikinku. Mace musamman 'yan TikTok. Rabin su duk masu rawar TikTok ɗin nan aljanu gare su. Daga wannan duk wanda zaka ga ta zo ta sa ka kyamara, ana ta tiƙar rawa, ana cicike cicike, ana ta jaddalo ido haka ana. Ina ga lokacin shaiɗanin ne suka taɓa su. Mai hankali ba zai zo ya wannan abu. Ko ka ga mace ta zo a TikTok ko a YouTube ko a Instagram ko a me, tana ta bankar da ashar, tana ta luka ashar, aljanin ne.
To.
Wai aljani yana taɓa ɗan adam ba dole sai ya ce wayo ni ne aljani, ni ne aljani wane. A lafiyar ka lau amma aljanin ya taɓa ka. Lafiyar ki lau amma aljanin ya taɓa ki. Yana ta cutar da ke. Kamar yanzu sarakuna, aljanu suna taɓa sun suna kan wannan karagas. Ana sai Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara kaza, ai kaza kaza, sai ya ji kansa ya fara dum, zai ji ya fara karkarwa haka. Sanda nake gabatar da lecture a Jami'ar Bayero nan Kano a shekarun da suka gabata, sanda muka yi bayani a makon Hausa, na gabatar da takarda akan bori da girka. Wato akwai wani basarake da na gama maganar ina cewa sarakuna sukan yi in an musu kirari aljanin gidansu suna motsawa, sai su taba su, sai su ce mun baka doki, mun baka kaza. Aljani ne ya taba shi wallahi. In ya dawo gida sai ya ce me yasa na ba da kaza? In aljani.
Sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Aljani Halitta Allah ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci, yake mana bayani dangane da wane ne aljani da kuma addu'o'i da yake ba mu dangane da tsari da su game da aljanin. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio Gaskiya Dokin Karfe, mita 90.3 zangon FM. Gaba son turo mana da tambayoyinku, za ku iya turo mana tambayoyinku ta kan wannan lambar 08144613030, 08144613030. To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki mai soro, dakta na maganin musulunci. Mun ji irin bayanan da kai na aljanu daban-daban, duk da dai ka ce guda biyar ne. Amma dai nan akwai aljani na kan gida na gado kenan, akwai na ture, akwai na ɗaukar fansa, akwai kuma na soyayya. Wanne ne shauran guda ɗaya?
To, banda na soyayya, to ai shi na soyayya alamominsa.
To menene alamomin na soyayya?
A alamomin aljanun soyayya? Kawai mutum ya fara mafarki na ƙarya yana soyayya da wata mace. Kullum tana zuwa tana ce masa "I love you", har a kai ga yana mafarki da ita yana saduwa. Har ya mafarka tashi jikinsa yana ganin hoton gashi.
Gashi?
Na mace sosai, ga su nan da yawa.
To.
Ko mutum ya riƙa tashi ya riƙa jin yayi kiyamu.
Kamar ya ne kiyamu?
A mutum ya ji al'aurarsa a ɗage wajen asuban nan, ya ji ta kyam ta kalli sama. Amma da gari ya waye a zahiri ni da lagwani haka yake kawai, baya da ƙarfi. Amma dare na yi zai ji shi yadda ka san ingarman doki, alama yana da aljanin me? Soyayya.
Aljanin soyayya.
Aljanin soyayya. Mace ta riƙa mafarki ana saduwa da ita da mijinta ko da wani daban. Sannan kuma a mafarkin abin da ake yi ta fi jin daɗi. A mijinta ba ta jin daɗi, a zahiri ta fi jin daɗi. Za ta riƙa soyayyarta, ko ta riƙa mafarki ta haihu, ko ta riƙa mafarki tana shayar da jariri, ko ta riƙa mafarki ana ɗaura mata aure da wani a mafarki. Kuma abin ya zama constant. Wannan alamar akwai aljani na soyayya tare da ku. Saurayi da budurwa kawai minti 15 sai an yi faɗa. Akwai ko dai ya taɓa namijin ko ya taɓa macen.
Ko miji da mata ba za su taɓa zaunawa su yi minti 30 ba sai an yi faɗa. To akwai wannan, sai su tashi da addu'a. To kaga akwai aljanin me da muka ce? To akwai kuma aljanin ƙarya.
To wane ne aljanin ƙarya?
A su shi ya fi yawa ma a wannan zamanin.
To.
Aljanin ƙarya. Mutum ya ce yana da aljani kuma bai da shi.
To ta yaya ake samun wannan?
A ta san rai. Akwai matar da ta bugo min waya, take neman fatawa. Ƙarya ta da aljani kuma sai aljanin ya kama ta na gaske. Mijinta ne ta zo ta samu yana soyayya da wata, yana baby baby. Ta ce ta wata uwar kururuwa, ta dunkula hannu kan yi aure kawai sai ta katsa mata tafi. Ta ƙara katsa mata tafi, sai ya riƙe ta. Ya tabbatar da ita a zamanin a tare da su ko ɗaga murya ba za ta taɓa iya ɗaga murya a gabansa ba. Ta dunkula hannu duka take, tana furji, tana ihu, ta birgima, tana zubar da yau. Tana sai mun kashe ka, sai mun kashe ka, za ka kashe mana godiya, za ka kashe mana godiya.
To.
Ta yi ta sambatu yana ta kuyi haƙuri, Allahu la ilaha illa tuk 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 tuk, ya yi ta yi. Ya je ya kira malamai suka yi ta addu'a. Ta ce wallahi malam ina sanani ce kawai nake masa, ne masa wannan shigantakar. Amma kuma da na yi wannan abin fa, bayan nan na ji duk jikina ina jin alamomin kuma iskar tana neman ta taɓa ni. A taimake ni da magani ko addu'a. To shi kenan abin da nake so a gane, wannan ai ƙarya ta yi. To shafar aljani ne na ƙarya. Akwai yarinya a Islamiyya za a doke ta, sai ta yi laifi ana ɗaga bulala za a doke ta. Aljani ya zo. Ya sai ya ji tsoro.
Malam Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci.
Na'am.
Wannan magana ta aljanin ƙarya a yanzu ita take ciɗa, ita take ci a wannan zamani namu.
Haka ne.
Kuma al'umma da yawa sun karɓi abun.
Na'am.
Da yawa yanzu mata ba a bar su a baya ba wajen yin wannan, kaga sun zo sai kaga sun yi wani abu wai aljani ya zo jikinsu. Ko kuma ka ga mace kawai ba ta saba da samari, ba ta son auren, sai an zo za a yi maganar aure sai ta ce wai aljani ya zo, sai kaga tana ta wani abubuwa na ƙarya. To dakta, idan irin wannan ya faru yaya za a yi kenan?
Bulala za a sa. Bulala za a sa. Aka gano yarinya ƙarya take ba aljani ba ne ba, ruƙiyyar bulala za a yi mata.
Ita dukanta.
Ai duk inda aka samu gurɗeɗiyar bulala, a samu wani mutum irin mu masu zafi ya zurkuɗa mata.
Sai ta dawo daidai.
Ba za ta dawo ba. Tana jin ka zuba mata uku. Kana ni ai aljani nake duka, ta ya ni ne, ya ni ne.
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, daga ina wannan matsalar ta samo asali ne na yanzu mutane da suke ta neman kuɗi ta ko'ina, ganin cewa yanzu harkan nan da amfani da a yi ƙarya da aljanu ta fi ci kuma mutane sun fi karɓar ta?
Eh, wato shi komai da ka sani akwai mai kyau akwai jabu. Kowane irin abu. To musamman kuma harka ta harka aljani. Da yawa masu cewa su masu maganin aljanu ne ko suna ba da taimakon aljanu ba su san menene aljanin ba. Kawai labarinsa suke ji. Kamar yanzu mai cewa ku zo ina da maganin ulcer. Da za ka tsare shi ka ce kai wai meye ulcer? Kai mai maganin ulcer bai san ta ba. Bai san mecece ulcer ba. Alamomin ulcer. Shin me yake faruwa a cikin ulcer ta faru? He don't know. Amma ya zo ina ta maganin ulcer, ya yi kaza kaza kaza. Ina ba da maganin aljani. Akwai, ba zan manta ba, akwai wani mai ruƙiya da ya gaya min, ya ce shi ya daina ruƙiya. Ruƙiya ya yi, ya samu ya kasa numfashi da daddare. Ya ta ihu, wayo Allah, wai jama'a taimaka, shi ya aka yi, shi aljani na cire yanzu na kasa numfashi. Sai aka tara aka zagaya yana ta addu'a. To gaskiya al'amari a san rai shi ne. Sannan ba zai yiwu ba kawai ina naɗa kaina ni mai maganin aljani ne ko wani mai maganin abu. Kawai mu je a yi ta tururuwa waje na. Kuma su jama'a sun fi son ƙarya, ba sa son gaskiya. Wani ya taɓa bugon min waya, algaba ta malam, a taimaka min da addu'a, wata ce nake so in mallake in mata abin da zan mata. Shekaran mu 4 kaza kaza. Na ce bawan Allah, ya ce na.
Ina baka shawara ka rabu da ita. Sai shi bai yadda ba, zai je wajen wani. Wani ya bugo min waya, wai algafarta malam, a matsayin ku na masu hulɗa da iskokai da ƙwanƙwamai, ina son ka taimaka min a haɗa ni da aljanin da zai bani kuɗi mai yawa. Na ce kuɗi kake so? Ya ce eh. Na ce algafarta malam, in gaya ma gaskiya? Na ce, ya ce gaya ma. Na ce duk duniya a yanzu kowaye gashi ina faɗa ya ce zai maka kuɗi na harka aljani, ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake. Kowaye da Allah ga maganar ina yi ni Hafizu. Ya ce wai zai maka kuɗi, ka kawo kuɗi ya maka kuɗi, ya rena ma wayo. Ba wani aljani da yake wannan. Masu yin fa'ida ne. Kai akwai wanda shi da na gaya masa haka ya ce ai algafata malam gaskiya ni na gani. Na ce imana ka je jami'a masu bincike za su gaya ma yadda ake technology ne a haɗa kaza da kaza kuɗin ya tafi. Da Allah duk technology ne. In kana so in koya ma, in koya ma?
To a ɗan koya mana.
A ba zan koya ba.
To Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, kasancewar lokacin namu yana hararan mu. Duba da waɗannan aljanu kala-kala da suke bibiyar ɗan adam.
No.
Akwai fa wanda aljani ma in ya fito wajen fa baya keta wajen ma.
Kamar ya?
In ya wuce, in je zai zauna a waje. Aljani ma baya son ya
Ai ba zai zauna wajen ba. Akwai mutanen da
To wani addu'o'i za a ba mu domin ganin cewa mun samu tsari daga Allah daga sharrin waɗannan aljanu?
Na farko matsalar da take faruwa, mutane ba su da yaƙini. Sai ya zama kana da yaƙini, ka yadda Allah shine zai kare ka daga komai. Sai ka ƙaryata duk wani asiri da tsafi da sihiri, ka ce duk ƙarya ne, ba za su taɓa ni ba insha Allah. Na dogara, tawakkaltu ala Allah. Ni yanzu kaga to ai ana jifa na ko zai yiwu ma fa ni ma ina ana jifa na. Amma ni ko ka jefe ni ka jefi banza. Aljani ma yayi ya bari bare kai. Saboda na dogara ga Allah, ina da yaƙinin da ba wanda ya sai cutar da ni.
Sai Allah.
Sai Allah. Yanzu nan na ga dama a raina na tabbatar da za a iya ganin muna program ɗin ne haka. Na mace, na tabbatar da Allah zai iya. To sai ka sa a ranka ba abin da zai iya kama ka ko taɓa ka da izinin Allah. Sai kuma ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa 100. Duk mai yin 100 ba shi ba asiri, ba shi ba aljini, ba shi ba matsafi, ba shi ba ɗan damfara, ba shi ba wani mugun da zai cutar da shi da izinin Allah.
To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci, muna da kuma magunguna na gargajiya, muna godiya duk da akwai bayanai da masu sauraro za su zo su san su. Magana ta yaya ake yi a yanzu tun daga lokacin da aka fara harkoki na bori aka san sunan aljanu kala-kala, 'yan mero, ga su nan da shauransu, su Malam Alhaji, Malam Muhammad, su da shauransu.
Su Malam Alhaji,
Duk za mu so mu ji yaya ake yi aka san waɗannan. Su ne suka faɗa da kansu suka ce sunansa haka ne, su ga su nan dai.
Insha Allah zama na gaba sai mu amsa wannan tambayar.
To.
Sunayen aljinin 'yan bori. Me yasa aka sa mai Malam Alhaji? A ina aka fara bori ma?
To
Baba Larabi ai bori zuwan mana ƙasar Hausa na Larabawa ne.
To To a kansa za mu tashi.
Wannan borin. Eh, to insha
Masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu isa aya. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci, dakta na maganin gargajiya, muna godiya da ake bada wannan lokaci a bada addu'o'i domin tsari daga sharrin aljani da kuma addu'o'i domin ci gaban rayuwa na yau da kullum. Muna godiya, gidan Radio Express yana godiya.
Masha Allah. Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo da ma'aikatanta da shugabanninta.
A madadin shashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad. To amma masu sauraro, kafin na sallama da ku, lambar da za ku turo mana da tambayoyinku a kai ita ce 08144613030. A madadin sashin shirye-shiryen Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad, sai Dr. Muhammad Hafizu, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da muke tattaunawa da shi, Ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da nake shiryawa in kuma gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.